Da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda mai sauraro, yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan jawabi tun daga farko har ƙarshe dangane da batun wannan waƙa da aka bayyana mawaƙi Auta MG Boy ya yi wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, kake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Na san cewa ka san irin abubuwan da ake bayyanawa dangane da bayyana waƙoƙin da ake wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda wasu da yawa suna bayyana cewa a yanzu haka mawaƙan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba sosai suke wa shugaban ƙasar Nijar ɗin waƙa ba, ma'ana musamman irin su Auta MG Boy. Kun san cewa a ƙasar Nijar suke a zaune, amma wasu da yawa sun bayyana cewa ba sa yi wa shugaban ƙasar nasu waƙa. To a wannan karan an bayyana cewa mawaƙi Auta MG Boy ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin waƙa, wanda ake ta watsawa a kafofin sada zumunta. Wasu da yawa suna gaskata lamarin, wasu kuma da yawa suna ƙaryata lamarin dangane da batun waƙar. To a halin yanzu, mai sauraro, a maganar gaskiya ita ce babu wata waƙa da mawaƙi Auta MG Boy yi wa shugaban ƙasar nasu, wato shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Domin idan ba za ka manta ba, kai ma ka san cewa Auta MG Boy ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka shugaban ceton ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kasance shi ne shugabansa a yanzu haka. Duk da dai ba a koyaushe yake zama a ƙasar Nijar ɗin ba, yana tattarowa ya dawo nan, wanda wasu da yawa suna alfahari da yadda mutane da yawa suke da burin zuwa jihar Kano. Babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa a yanzu haka ka san cewa Auta MG Boy ɗan ƙasar Nijar ne, amma kuma a yanzu haka rayuwarsa ya fi yi a Kano. Me za ka ce dangane da wannan lamari? Domin kuwa a yanzu haka wasu suna ganin cewa mawaƙin zai yi wa shugaban ƙasar Nijar waƙa a nan gaba. To dai a yanzu haka, mai sauraro, mawaƙin bai yi wa shugaban ƙasar Nijar waƙa ba, sai dai ba mu sani ba ko nan gaba idan Allah ya nufa ya ba shi iko sai ka ga yayi, wanda wasu da yawa suna fatan alkhairi dangane da lamarin. Kai yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe akan wannan lamari da yake faruwa a halin yanzu? Muna roƙon ka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.